وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Kayayyakin da ake sarrafawa su ake yi, alkali sai ya ga nawa ne kowane mutum. To muddar aka zo aka raba gado aka daddatsa wannan manajojin, kowa dole ya kama gabansa, daraktoci kowa ya kama gabansa, customers ɗin da suka dogara da wannan suka yi arziki ake ba su kaya suna sarrafa, dole su kama gabansu. Sannan wannan na'urori dole a gwanjatar da su, a sayar da su kuran, kuma karyar da su za a yi. Sannan wannan wurare da gine-gine dole a daddatsa su, kowanne a bashi nasa, saboda kamfani ya tashi, dukiya ta mutu, duk wannan ci gaban ya tafi kenan. Amma al'ummar ƙasashen Larabawa su ba sa wannan. Sai a zo a yi wa asalin ƙasar gurin ƙima, a yi wa ginin ƙima. Kun san ƙasar ƙimarta daban, ginin ƙimarsa daban kamar nan. Amma kamar ƙasar Jordan, su in za ka yi gini hawa 100, ba ruwansu da ginin ka, iya girma ƙasar kaɗai aka yi da ita, iya ƙasar kurin kaza bai kaza, to shi za a siya. Sai gida ko mai hawa nawa ne, iya kima gurin za ka siya. To in aka zo da ƙimar gurin da ƙimar ginin da ƙimar na'urorin da ƙimar jarin kayayyakin da ake sarrafawa, su ake yi, alƙali sai ya ga nawa ne kowane mutum ga irin nasa rabon. Aka sai a razo aka ci gaba da sarrafawa. Duk lokacin da kuɗi suka zo, kowa daidai gwargwadon shayarsa shine gwargwadon abin da za a bashi. To kamfanin zai ci gaba, su kuma ci gaba da tafiya a haka. To wannan duniya haka take, amma ban da Najeriya. Assalamu alaikum. Sai ɗaya da ka faɗa, mai kace?
Motocin a iya ci gaba da sufuri?
Ya motoci ai su ma sufurin za a ci gaba da su mana da su. Da kace zai iya amfani da su, zai iya. Shi ma in yana da wani an kayansa daga gona za a kawo, sai ya zubo a ciki ya kawo aiko. Ko ya je wata sayayya, shi ma sai a zubo a kawo, shi kenan. Amma ba zai dinga sufuri shi ma nasa yana zuba kuɗin aljihunsa ba, zai ba da abin da aka samu na marayun ne. Shi ma sai kuma ya yi su da hankali. Shi ma ka san ita shi sufuri yana da buƙatar kula da taya. Daga nan motar ka ta tashi ta tafi Legas, in dai ta je, in dai ƙwararre ne na sufuri, sai ya san adadin da ƙasa ta siɗa na wannan tayar. In ta dawo, sai ya san adadin da ƙasa ta siɗa na wannan tayar. Saboda ka zai auna zuwa nawa da dawa za ta yi taya za ta lalace. Saboda ka duk tafiya in ta, sai ya ware abin da ƙasa ta ci ta kankare na wannan tayar, a wannan turub ɗin sai ya ware shi. Lokacin da taya za ta gaza, kuɗin sun cika, kawai sai ya bayar. Sannan kuma ba zai dinga kai ta wurin ya kawo ka ba, dole ne mu wanda baka ke wannan dukiyar ta marayu ce. Ina so in abu suka taso ka dinga yi mana da rahama, kana kulawa, kana gaya mana kayayyaki na gaskiya. To sai a haɗa kai da shi. Saboda haka abin da za a kashe 100,000, in a samu wannan ingantaccen, 70,000 ta isa sai a kashe. To da haka yake a tafi da dukiyar marayu. Ko tasa ce, shi ma ya kamata ya haka din. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Wannan kuma ke cewa, algata, idan aka ba shi dukiyar marayu yana kula da ita, sai wata rigima ta taso a kai, ya zama za a yi rantsuwa, to zai rantsuwa ko kuma sulhu za a yi? Yana kula da dukiyar marayu, sai fitina ta taso a kai, wani ya zo ya yi da'awa, to ya ce zai iya rantsuwa a matsayinsa na wakilin marayun akan dukiyar, Ko kuwa sulhu ya kamata a yi?
Ba za a yi rantsuwa ba. Da dukiyar marayu da waƙafi ba a yin rantsuwa a kansu. Ba a yadda a yi rantsuwa a kansu, sai dai a yi sulhu. Ina son mu lura, idan husuma ta taso, jayayya, wani ya duba dukiyar waƙafi ya ce tasa ce. In ya ce tasa ce ya kasa kawo shaida, to me ake yi? Albayyinatu alal mudda'i ne ko? Sai ya kawo shaida, amma al-yaminu alaman ankara. To wanda aka karar shi ya ce ba a san wannan abun ba, to in rigima ta kai ta komo aka ce ya rantse, in ya ƙi rantsewa za a dawo da rantsuwar gurin shi wanda yi wannan ɗin. To annukulu ba'da nukuli tasdiqul linakil al-awwali. To don haka idan dukiya ta zama ta waƙafi ce, jayayya ta zo aka ce a yi rantsuwa, ko ta marayu a yi rantsuwa, shi wanda yake da'awar zai iya ƙin Allah ya rantse. In ya rantse, wannan dukiya kaf shi za a ba. Shi sa aka ce kar a yi, gara a yi sulhu. In abu ne guda 10, in aka yi sulhu watakila shi ya tashi da rabi, su su tashi da rabi. Amma in ya rantse, gaba ɗayan 10 zai tafi da su. Shi sa ba a yarda a yi rantsuwa a dukiyar marayu, sai dai a yi sulhu a ita. In wani jayayya ya ce dukiyarsa ce, to a yi sulhu. Shi ko sulhu dama sai abin da kuka tsaya. Sulhu akan abu uku ake kawai. Ana sulhu akan aure, ana sulhu akan jini, kisan kai. Kisan kai ana yin sulhu a kansa, diyar da za a bayar. Sannan ana sulhu akan dukiya. Aure, dukiya, jini, akan sukurin ake sulhu. Saboda haka an zo sulhu ba wata ka'ida da aka ce ita ce sulhu, sai abin da ɓangare biyun suka yadda da shi, kowa ya amince. Amma a ka'ida kowa sai ya sauka daga wani abu nasa ya sadaukar da shi, sannan sulhu yake tafiya. To da haka anan ake sulhu a dukiyar marayu da kuma abin da ya shafi dukiyar waƙafi, domin aka ba shi dama ya rantsuwa ya mina sabri, to dole ɗaya ɓangaren ya haƙura. Shi ne abin da ake kenan. Kuma sannan ita rantsuwa a tsoro ne da ita, akwai haɗari tare da ita. Kwarai ku tana da haɗarin gaske, a kiyaye saurin yinta. Irin ta hirarraki da muke yi ɗinnan ana magana ta rantsa-rantse, to ta da'ud diyara balaƙi'a, sai ya tsiyace mai yinta. Ya tsiyace, talauci ne ke samun mutane. Waccan ku da ake yi dama akwai yaminul gamus, za ta nutsar da mutum cikin zunubi. Akwai ta sabur wadda take ta haƙuri, in yi ta dole abin da ake so sai dai a haƙura a bar masa. To wannan tana da haɗarin gaske, ƙa'idojinta faɗawa garari suke irin wannan. Sannan kuma kar mutum ya dinga ƙoƙarin ai sai a zo a rantse. Wani lokaci ta rantsuwa sai ta buginan ta buginan ne.